حسبي ربي جل الله، ما في قلبي غير الله، نور محمد صلى الله، لا إله إلا الله. حسبي ربي جل الله، ما في.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai wanda ya nuna mana wannan rana ta yau. Muna Lahadi ko? 16 ga watan Ramadan, hijira 1443 ta manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau 17 ga watan huɗu shekara ta 2022. A lokaci ne da muke karatun Alkur'ani mai girma a wannan masallaci na Zamzam a wannan wata na Ramadana. In ba ku manta ba, muna cikin Suratu Hud. A jiya mun tsaya kan aya ta 22. A yau za mu ɗora kan aya ta 23. Kafin alaran mai karanto, jiya karatunmu na jiya wajen fassara wani hadisi wanda yake ƙara bayani akan yadda Allah zai mabawa afuwa mumini, wanda zai tambaye cewa kayi laifi kaza, ya ce ina kayi kaza, iya tabbatar duka. Sannan Allah ya ce to a duniya na sutarce maka wannan laifi naka, yanzu kuma na gafarta maka shi. Sannan a bashi littafin shi a hannun dama. To farkon hadisin akwai inda ne fassara na ji da mun ji karatun na ji da kuskure na harshe na, wato inda cewa wato lafazin inda ya ce wato yudinil mu'minu fa yada'u alaihi kanafahu wa yasturahu. Allah zai matso da wato kusanto da wannan mumini kusa da shi, sannan sai ya sitirta shi. Haka aka fassara hadisin, mun karanta cikin karatunmu na Alamus Sunna. Sai Allah maɗaukaki ya suturta shi. A wurin ne kuskuren fassara na ce sai Allah ya ɗora hannunsa. To ba hannu ba ne, sutura ce ta Allah zai masa, sannan kuma ya faɗa mashi wannan abin da na karanta mana yanzu. Shine ɗan gyaran da ya kamata wanda suke sauraro ko suka ji sai su gyara fahimtar su. To ana ran karanto mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Na'am.
مثل الفريقين كالأعمى والأصم والبصير والسميع هل يستويان مثلا أفلا تذكرون.
To, ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, mun karanta wasu ayoyi ne A baya kafin wannan aya, inda aka nuna mana ƙarshen waɗanda abin da wato suka yi, wanda suka yi ma Allah, suka jingina ma Allah ƙarya, suka nuna abin da suka nuna kamar suna da wasu da za su jibince su gobe kiyama su taimaka masu, kuma suke tsare hanyar Allah su sa ta karkatacciya. A waɗannan bayanai da aka yi a baya, duk ƙarshe da aka gama cewa aka yi su waɗannan la jarama annahum fil akhirati humul akhsarun. Babu shakka masu waɗancan halayya suka mutu a kansu wannan halayyar, to lallai su gobe kiyama hasararru ne. Da aka faɗi halayensu da ɗabi'unsu da abin da makomarsu, shine aka ce babu shakka hasararru ne gobe kiyama. To Ƙur'ani kullum yana faɗin ɓangare biyu ne: a faɗi ɓangaren maɓannata da ɓannar da suke da makomarsu, sannan a faɗi ɓangaren bayan Allah muminai salihai da abin da suke na aiki na ƙwarai da kuma sakamakonsu. Wannan haka Ƙur'ani ke tafiya. Kai kuma bawa sai kai ƙoƙari ka ga ina kake, ina za ka tsinci kanka. To da aka gama wancan bayani, shine a wannan ayoyi Allah ya ce innal ladhina amanu wa amilu salihati, lallai waɗannan da suka yi imani sannan suka yi ayyuka na ƙwarai, wa akhbatu ila rabbihim, suka ƙanƙan da kansu zuwa ga ubangijinsu, ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abuta aljanna, su ne 'yan aljanna kenan, hum fiha khaliduna, kuma su masu dawwama ne a cikin ita aljanna. Kaga wannan bayani yana nuna maka kishiyoyin waɗancan da muka yi jiya, su da makomarsu da inda za su shiga da hasarar da suka yi. Su ko waɗannan gashi siffarsu, su ne wanda suka yi imani da Allah sannan suka bibi imaninsu da aiki na ƙwarai. Shine Ibn Kasir ya wani bayani wanda yana da kyau ina gama karanta shi domin mu ƙaru. Ya ce lamma zakara ta'ala halal ashqiya, yayin da Allah Maɗaukaki ya gaya mana halin shaƙiyai, taɓaɓɓu kenan, sanna bi zikiri su'ada, sai ya kawo kashi na biyu da ambata mana wato su'ada. Su'ada su ne masu samun arziki, sun sami arzikin duniya, duniya ce masu kyau, sun ci gajiyar ta, sun imani, sun aiki na ƙwarai, sannan kuma sun ci gajiyar lahira, za a sa su aljanna. To yanzu shine sai Allah zai gaya mana su waye su, sai ya ce wa humul ladina amanu wa amilus salihat, su ne wanda suka yi imani suka yi ayyuka na ƙwarai. Fa amanat qulubuhum, zukatansu suka yi imani, wa amilat jawarihuhum ala amala saliha qawlan wa amala, gabansu kuma suka yi ayyuka na ƙwarai, ƙaulan wa amala. In za su yi magana, magana da Allah ke so ce, tasbihi, tahmidi, takbiri, gaisuwa za su yi, duk Qur'ani za su karanta, magana za su yi mai kyau ta neman abinci, ta neman halal, shine ƙaulan kenan. Wa amalan kuma aikace, ruku'u za su yi, sujuda za su yi, duk abin da za su yi na aiki amalan ne salihan. Sannan sai ya ce minal itiyani bi da'ati wa tarkil munkarat, ta hanyar zuwa da ayyukan da'a da kuma barin munkarat, ababen da shari'a ba ta so. Wa bi hadha, da wannan abu da suke su asali wanda suke imani suke aiki na ƙwarai, warathul jannat, sai aka gadan masu da aljannai da za su shiga, almustamila alal ghurafi al'aliyat, aljannan da suke kunshe da ɗakuna maɗaukaka. Guraf jam'i ne na gurfa, ɗaki daban-daban. Ɗan aljanna gidansa ba irin gidan duniya ba ne, awon igiya ƙafa 40 ake cewa ko 20, 20 by 20, a yi kai ta fama da zafin nan da ake fama, gashi ba wuta, ka rasa yadda za ka yi. To gidan aljanna guraf ne, ɗakuna ne daban-daban. To za a gadan masu da waɗannan. Sannan wasururul masfufat, da gadaje wanda suke a jejjere ga suna. Sannan ya ce wal qutufu daniya, da ababen marmari na kusa da su. Abin marmari ba tsinkuwa za ka yi ka aje ya riɓe ba, ko a ce sai an sa firij kai ya lalace. A'a, ga su kusa da kansu ne, sadadi suke so kawai.
Tsinka za su yi. Duk nau'o'in kayan marmari da kuka sani da wanda ba ku sani ba, tun da aljanna ce, wanda ma kuke sha na nan ai ba irin na can ba ne. Ibn Kasir ya ce wal furushul murtafi'at, furush wato shimfiɗu, kafet kafet kenan maɗaukaka, ba irin na nan duniya ba wanda da an daɗe kuma zai lalace ko a wanke ko ka ji yana wari. A'a, ya ce wato wal hisanil khairat, da mata kyawawa a fuskar su da kalar jikinsu da launinsu, sannan kuma masu ɗa'a, haka aka fassara su can cikin suratul wannan da aka faɗe su a cikin suratul Rahman. Wal fawakihul mutanawwi'at, da kayan marmari iri-iri, wal ma'akilil mushtabihat, da ababanci na sha'awa wanda suke zuwa gwargwadon sha'awa, wal masharibi al mustalazzat, da kayan sha iri-iri wanda suke masu zaƙi masu daɗi, wan nazar ila khaliqil ardi was samawat, da kallo da za a yi ma ubangijin halittu, mahaliccin ƙasa da sammai, shine ganin da za su yi ma Ubangiji. Wannan duk abin da za a samu masu ne a wato za su samu aljanna. Sai ce wahum fi zalika khaliduna la yanamu. Tare da waccan ni'ima duka su masu dawwama ne. Na sha gaya muku cewa ni'ima duka damuwar mai ita gushewarta. Kana cikin ni'ima kullum tsoro kake kar ta gushe. Ni'imar ƙuruciya kada tsufa ya zo, ni'imar lafiya kada rashin lafiya, ni'imar kuɗi kada su gushe, mulki, duk wata ni'ima da ka sani mai ita ne yana tsoron gushe wata, to banda ta aljanna. Su kan masu dawama ne, sannan kuma la ya mutuna, ba sa mutuwa a ciki. Nan yanzu mutuwa na nan gabanmu, nan da shekara 100 wasu ne ba mu ba. Wala ya harumuna, ba kuma sa tsufa su ‘yan aljanna, suna nan kullum cikin ƙuruciya. Ibn Kasir ya ci gaba da zayyana mana, ya ce wala yamruduna wala yanamun, ba sa rashin lafiya ‘yan aljanna. Yau kana nan, gobe malaria, gobe typhoid, hawan jini, wace ce, kullum walsa ko yanzu, to duk can babu wannan. Ya ce wala ya taghawwaduna, ba sa ba haya, wala yabsuquna, ba sa majinar da za su yi kakinta, wala yatamakhaduna, ba sa majina ta hanci a ce za a fyace, duk babu wannan ababa. A nan duniya ake yin su, ba 'yan aljanna ke da wannan ba. Ya ce in huwa illa rashu miskin ya riƙuna, su abin da ke fitowa a jikinsu wani gumi ne na miski, na almiski. Kai yanzu guminka da kayi sai ka fara wari, to gumin 'yan aljanna su ƙanshin miski, almiski yake. Summa daraba ta'ala mithlul kafirin wal mu'minina faqala. To da aka gama gaya mana su 'yan aljanna da yadda za su shiga da abin da za su samu, aka ce hum fiya khalidun. To sai kuma za a buga mana misali na kafirai da muminai. Yanzu kai ka ji ka gane wai da bambanci ko babu. Gashi can mun ji ayoyi na farko da muka karanto jiya muka kare su, ka ji kuma na yanzu. To sai Allah ya ce masalul fariqaini, ka karanta ko? Masalul fariqaini, misalin ɓangare jama'a na jama'an nan guda biyu, ta kafirai da ta muminai, kwatankwacin su kal a'ama wal asammi wal basiri was sami, kamar kwatankwacin wato makaho ne, kurma, wanda yake makahon da makaɗiɗi ake cewa, ba wai da ya taɓa gani ba, makaho bai taɓa gani ba, shine al'ama, wal asammu, da kurma shi ma wanda bai taɓa ji ba. To haka wannan shine kwatankwacin kafirai. Sai Allah ya ce wal basiri was sami, da mai gani mai ji, shine mumini kenan, yana ji na gaskiya, sannan yana jin shiriya, ya ji a saƙon manzo ya karɓa, sannan kuma yana ganin gaskiya yana binta. Da Allah ya ce misalin da aka yi na fariƙai ne, misalin kafirai da na muminai, to sai aka ce hal yastawiyani masala, shin dan Allah misalin su zai zama ɗaya? Za su zama ɗaya? Makaho, kurma, baya ji baya gani, da mai gani mai ji za su zama ɗaya? Tunda ba za su zama ɗaya ba, haka nan mumini da shi da Kafiri ba za su taɓa zama ɗaya ba tun daga rayuwa ta duniya, sai dai a wurin wawaye a yau, musamman matasanmu, kullum abin burge wasu kafiri. Kafiri ya yi shiga, su ma su ce irin ta suke sha'awa. Kafiri ya yi ababensa na fitsara, shi ma su ce ita suke sha'awa. Ya fita tsirara, ya ɗau hoto tsirara, ya tura ma wani tsirara, ya tura ma budurwarsa tana yana tsirara, ita ma ta turo mai tsirara. Wannan dabbanci ne wannan. Wurin kafirai aka san shi, amma yau ya zo cikin matasanmu. Matashi so yake duk abin da musulunci ya hana shi kuma shi yake so yi. Shi da dama, shi da hagu zai ci. Eh, sallama za a yi, ba zai sallama ba in ya same ku. Eh, kai sama, ana tafiya kai sama. Kai da aka ce ka tafi tafiya, wala tamshi fil ardi marahan, kar ka tafi ƙasa kana takama kanka sama. A'a, ai ba za ka huda ƙasar ba. Amma dube da matasan mu suke tafiya, ana taka ƙasa kap kap kap, saboda ya ga haka kafiran Amerika lalata sun su suke dan mutanen arzikinsu su ma ba sa irin wannan ababa. Duk wannan shigar ta banza da sa ɗan kunna a kunne da huda hanci da tara gashin banza da yin kitso da sa sarƙa da suwaye, dukkan su mutanensu na arziki ba za ka gani ba. Ko kuna gani? Masu mulkin su kun taba gani sun sa wannan? Kun taba ganin Obama da aski irin wannan na banza, ko shugaban na yanzu? Duk wanda suke yin iskan Amerika ne suke irin wannan, wanda yaran mai suke ɗauka kuma su wuce a cikin unguwa, 'yansu na gani, makwabta na gani, ba mai kyama, ba mai masu magana. To ƙarara Allah ya ce ga misali ya buga, yanzu za ku daidaita kafirai da muminai, za su zama ɗaya? Ba za su taɓa zama ba. Shi yasa ƙarshen aya sai Allah ya ce afala tadhakkarun, shin wai ba za ku tintintini ba, ku gane ku san Allah? Afala ta'tabiruna fatufarriquna baina haula'i wa haula, yanzu ba za ku tintintini ba ku bambance tsakanin kafirai da muminai, su ne waɗannan da waɗannan, kama ƙala fil ayatil ukhra, kamar da Allah ya gaya mana can cikin suratul hashari, ya ce la yastawi ashabun nari wa ashabul janna, ashabul jannati humul faizuna. La yastawi, kwata kwata ba za ka taɓa daidaita ashabun nari, ma'abuta wuta, wa ashabul jannati, da ma'abuta aljanna, wai ka ce ɗaya suke. A'a, sai aka faɗi na alherin kawai, sai aka ce ashabul jannati humul faizuna. Shi Qur'ani yana da wannan balaga, ba sai an gaya maka kuma ashabun nari humul khasiruna ba. Eh, a'a, kawai ashabul jannati humul faizun. Ai yan aljanna tunda su za su shiga aljanna, su ne rabautattu, su suka rabauta. Kaga sai kai ƙoƙari ka gane ashe muminai su ne ababen ƙauna, su ne ya kamata kai koyi da siffofin muminai. In ko kana neman siffofin sai ka koma ka karanto rayuwar sahabbai, sahabban nan na farko da suka zauna da manzo suka kwankwada a wurin shi. A wata ayar Allah maɗaukaki cewa ma yastawil a'ma wal basiru wala dhulumatu wala nur wala dhillu wala al harur wama yastawi al ahya'u wala al amwat inna Allah yusmi'u man yasha wama anta bimusmi'in man fil qubur in anta illa nadhirun inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Cikin suratu Fatir waɗannan ayoyi suka zo wanda suke daɗa nuna mana bambancin muminai da kafirai. Allah yake cewa ma yastawi al-a'ma wal basir, ba za a daidaita makaho da mai ido ba, wala zulumat wala nur, haka nan haske, duhu da haske za a daidaita su, wala dhillu wala al-harur, inuwa da wurin rana inda zafi yake za su zama ɗaya. Wama yastawi al-ahya'u wala al-amwat, ba a daidaita tsakanin rayayyu da matattu. Inna Allah yusmi'u man yasha, Allah shi ke jiyar da wanda ya so. Duk bayanan nan da ake na gaskiya, wallahi Allah ke jiyar da wanda ya so ya ji gaskiya ya bi ta. Mashi'a ta Ubangiji kenan. Wa ma anta bi musmi'in man fil quburi, Allah yake gaya manzansa, kai fa ba kai kake jiyar da wanda suke cikin kaburbura ba. Na cikin kabari ka je ka kwana ihu gaban shi kana kiran shi, zai ji ka? To haka nan wanda Allah bai shirya ba, dan ka kwana faɗa masa Allah ya ce annabi ya ce, ba zai ji ba. Shi yasa kai da ka ji ka shirya, gode ma Allah da ka ganka a shirye, saboda abin sai da yadda Allah, sai da izininsa, sai da iradarsa. Saboda haka in anta illa nadhir, kai ba kowa ba ne face mai gargaɗi.
Inna arsalnaka bil haqqi bashiran wa nadhira. Lallai mun aiko ka da gaskiya, shine Alqur'ani da bar musulunci da shiriya, kan zama mai gargaɗi, wato mai bushara, wanda ya bi wannan gaskiyar aljanna na nan tana jiransa, da kuma ka zama mai gargaɗi wanda ya kangare ya ƙi, to sakamako na nan na wuta, Allah ya tsare mu. Wa in min ummatin illa khala fiha nadhir. Ba wata al'umma face manzo ya shuɗe cikinta, ba a batta ba haka dan kar ta kafa hujja gobe kiyama ta ce ai mu ba wani mai gargaɗi da ya zo mana, shi yasa muka yi abin da muka dama. Eh, kowace al'umma aika mata da manzo domin ya zama yankan hujja, Allah ya sa mu gane. To bayan wannan ayoyi da muka ji, Allah Maɗaukaki a wannan ayoyi na wannan jerin sura, abin da yake gaba, masu tafsiri suka ce bayan mun ji abin da muka ji, to za a kawo mana kissoshi na annabawa, na manzanni, da irin faman da suka sha da mutanensu. Wannan annabi ake ba kissar ya sani kuma ya sanar da al'ummarsa cewa duk abin da zai zo ya same shi na damuwa da kangara da mutanensu za su yi mai, ya haƙuri. Ba shi ne farau ba, kafinsa wasu manzannin an masu. To can ma suratu Yunus da muka yi, mun fara da kisar annabi Nuhu ne kafin ta Annabi Musa. To a nan ma da ita za a fara mana, shine sai Allah ya ce me?
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه إني لكم نذير مبين.
Na'am.
ألا تعبدوا إلا الله إني أخاف عليكم عذاب يوم أليم.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumi, haƙiƙa mun aika da Nuhu zuwa ga mutanensa, inni lakum nadhirun mubin, inni ina mai isar da saƙo cewa lallai ni gare ku mai gargaɗi ne ko mai bayyanannen gargaɗi. Duk annabi in ya zo ba ce ake bauta mai ba, wannan saƙo ne ɗaya dukkan manzanni abin da suke faɗa ma al'umma su kenan. Inni lakum nadhirun mubin, lallai ni mai gargaɗi ne gare ku ko mai bayyanannen gargaɗi. Allah ta'budu illallah, kada ku bauta ma kowa sai Allah. Inni akhafu alaikum azaba yawmin alim, kuma lallai ni ina jiye muku tsoron azabar wani ne mai raɗaɗi wanda zai zo maku tun a nan duniya, kuma gobe kiyama ma ya sake zo maku wannan yinin, yinin da azabar za ta zo a share ku, da kuma gobe kiyama an share ku kan halaka, can ma ku tashi ranar tashin kiyama ku shiga wuta. To ne muku gargaɗin waɗannan ranaku. Annabi Nuhu dai kun san a kissa shi bayan ta Annabi Musa kissa ce babba shi ma, saboda abubuwan da ya gamu da su shekara 950 yana ta wa'azi, kuma ba irin hanyar da bai bi ba ta wa'azi, duka dare da rana, a asirce, a bayyane, ganawa, ya ware masu kuɗi ya masu nasu wa'azin daban, yan tamore daban, wasuwa duk haka, ba irin hanyar da annabi Nuhu bai bi ba ya wa'azi. Duk hanyar da ka sani ya kamata a bi wani strategy na wa'azi, annabi Nuhu sai da ya bi ta ya isar da saƙo. Amma bari ku ji a kisoshin nan da za mu ji a wannan labarin me ya faru. Na'am.
فقال الملأ الذين كفروا من قومه ما نراك إلا بشرا مثلنا وما نراك اتبعك إلا الذين هم أراذلنا بادي الرأي وما نرى لكم علينا من فضل بل نظنكم كاذبين.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce faqala al mala'u alladhina kafaru min qaumi, sai al mala'u su ne manya-manya kenan masu faɗa aji wanda suke tare da wato ainihin cikin mutanen annabi Nuhu kangararin. Qala al mala'u, sai al mala'u allazina kafaru min qaumihi, manya-manyan masu faɗa aji daga cikin mutanensa, ƙala sai suka ce ma naraka illa basharan mislana, mu fa ba ma ganin ka face mutum ne kai kamar mu, ba wani fifiko da kake da shi, wai an aiko ka da wani sako ka zo za ka yi mana wa'azi, mu ba ma ganin ka face kai mutum ne kamar mu. Farko kina abin da suka fara gaya masa, kuna ji da kyau, wa ma naraka tabaka illa alladhina hum aradiluna, Mu ba ma ganin ka face kai, wato waɗanda muke ganin idanunmu suke ganin ƙasƙantattu ne a cikinmu, su ne kaɗai suka bi ka badiyar ra'ayi, wanda suke ba su da wani tunani. Kawai ka zo ka kira su, ba su yi tunani ba suka bi ka. To mu ba ma ganin mabiyanka face wasu game garin mutane ne wanda idanunmu suke ganin su arazil, wato arzal shine kaskantacce kenan. Abin da suka gaya mai na biyu kenan. Wa ma nara lakum alaina min fadlin. Mu ba ma ganin ku kuna da wata falala a kanmu. Wani saƙo ya zo muku da shi kun bi shi, da ku da shi ɗin gaba ɗaya ba ku da wata falala a kanmu. Bal nadhunnukum kadhibin. A bari ma mu ganin ku muke ku maƙaryata ne kawai. Shine malamai suka ce yana nuna Annabi Nuhu sun imani da shi, tunda an ce nan sun zo da siffa ta jam'i ko? Bal nadhunnukum, ba su ce bal nazunnaka ba. Muna zaton da kai da mutanen naka kawai kadhibi na duk ƙarya kuke. Wannan ita ce sunna magabata, wato abin da Ƙur'ani ya ƙasanta siffa, wato masu mulki da masu kuɗi da masu faɗa aji. Galibinsu in gaskiya ta zo ba su cika karɓar ta ba. Sai wanda Allah ya so da rahama, ya so da shiriya, shine karan farko za a zo da gaskiya yana cikin masu faɗa a ji. Eh, tunda ka ganan ƙarara abin da suka fito suka faɗi. Mu ba ma kawai muna ga masu bin ka ba kowa ba ne fa, kama garin mutane. Masu tafsiri suka ce wai irin masu kamar masu ƙira, masu sana'ar aski haka, ma'aska kenan, da masu abin nan sassaƙa, irin waɗannan dai, kamar yau ka ce irin masu wanke shushaina yan wa, irin waɗannan gama garin mutane. Babu manyan 'yan jari hujja kina a ciki ko kusa da kai, tunda ba su, to mu fa ba wannan ba set ɗinmu ba ne, ba class ɗinmu ba ne. Saboda haka wannan da suke bin ka su badiyar ra'ayi ne. Badiyar ra'ayi abin da ake nufi da shi kawai da magana ta zo ka bi kawai, ka zama ɗan anshin shata. Wai abin da suka siffanta wanda suka yi imani da shi kenan karan farko. To kuma suka nuna su ba ma wani falala da yake da shi a kansu. Shi fa manzon Allah ne, wahayi Allah ke masa, Allah ya koshe da saƙo, amma su suna ganin shi ba kowan kowa ba ne. Suka gaigaya masa wannan magana. Malamai suka ce wannan ai hali ne na wato kafirai duk lokacin da gaskiya za ta zo masu. In ba ku manta ba, ai ya zo a can kisa ta Hirakal ko malikin Rum, lokacin da Abu Sufyan kan ya musulunta ya je ya ɓata da'awar manzo a gare shi. Ai da ya je mashi da bayani, ba tambaye shi ba, ƙala lahu fi ma ƙala, cikin abin da Hirakal ya tambayi Abu Sufyan, ya ce mashi ashrafun nasi ittaba'uhu aw du'afa'uhum. Ashrafun nas, mutane ne manya-manya masu faɗa na gari, su ne suke bin manzan da kuke cewa ya zo muku da sabon abu, ko kuwa du'afa'uhum, ko kuma masu raunin su ne? Kuna ganewa? Abu Sufyan tun a lokacin su Laraba ba su iya karya ba, duk ƙiyayyarsu da maƙiyi in za a tambaye su ba su yi masa karya. Eh, a daidai lokacin ƙala sai ce bal du'afa'uhum, askantattun su ne, da'ifansu ne, wanda ba 'ya'yan kowa ba, su ne irin su Suhaibu ne, su Bilal, ko irin su ne tare da shi, wanda suke su ba 'ya'yan kowa ba ne, wasu ma baƙi ne, su ne tare da shi. Kuna ganewa? Faƙala Hirakal hum atba'ur rusuli. Ce ai haka yake dama, wannan alama ce daga cikin alamun shi manzo ne. Domin in dai manzo ya zo, karan farko wanda suke amsa kiransa su ne talakawa, talakawa suke karɓa. To kaga a nan su abin da suke siffantawa wanda suke tare da shi ɗin nan, su ga yadda suke, tunda haka ne ba za su bi ba. Kamar yadda can a cikin suratul Zukhrufi Allah ke ba mu labari, wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtadun. Wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin. Haka nan ba mu aiko ba gabaninka da wani manzo a cikin wata alƙarya ya zama mai gargaɗi, illa qala mutrafuha, sai mutrafuha, ‘yan tamore kenan, masu akwai a hannunsu, Sai sun ce inna wajadana aba ana ala umma. Mu mun sami iyayenmu ne akan gargajiyar da muka same su a kai, sannan wa inna ala atharihim muqtadun, kuma mu akan gurbin su muke koyi. Mu ba za mu saba ba, ka muka tashi muka ga ana yi, a zo mana da sunna, a zo mana da ga yadda za a yi addini, a ce kaza ba daidai ba ne, bida'a ne. Mu haka muka ga ana yi ko ba za mu canza ba. Allah ka riƙe manzo. A lokacin wanda suka riƙe da'awar farko matasa ne, da 'yan boko matasa da ma'aikata, amma masu mulki da farko fama aka yi ta yi da su. Daga baya ne sai ka ga mai mulki yana nema ya ja da da'awar. Basaraki ba zai yarda ya wa'azi na ƙasa ba ƙofa gidan shi, ba zai ma yarda a yi a garinsa ba. Haka aka yi ta yi, amma ana tafiya ana tafiya, sai da da'awar suna ta kurɗaɗa ta shiga kowane gari, ta shiga kowace ƙasa, ta shiga kowane gida a nan garin, a nan ƙasar. To haka da'awar take farawa. Shi yasa wanda suke akan gaskiya ba sa ƙasa a gwiwa, ci gaba suke yi. Magabata manzanni haka aka yi masu. Shi yasa ashe abin suna ce ta Allah. Allah ya samu dace. Me kissa ta ci gaba?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني رحمة من عنده فعميت عليكم أنلزمكموها وأنتم لها كارهون.
Na'am, Annabi Nuhu alaihi salam ya ce, ƙala ya qaumi, ya ku mutane na, ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi, ku bani labari mana, me kuke gani inda na kasance akan shiriya, akan hujja daga Ubangiji na, duk abin da nake da dalili da hujja. Wa atani rahmatan min indi, kuma Allah ya bani rahama daga gare shi, shine wahayi, shine risala da manzanci, shine wa atani rahmatan min indihi, ya bani rahama daga gare shi. Ku bani labari idan haka ne, fa ummiyat alaikum, ku kuma sai idan ku ya rufe kuka kasa ganin wannan shiryar da Allah ya aiko ni da ita, da wannan rahamar da manzancin. Fa ummiyat alaikum, kuka makance kenan, kuka kasa ganin abin da na zo da shi na gaskiya. Anulzimukumuha, to zan lizimta muku ne, zan tilasta muku dole sai kun bi? Ai magana ne na bayani nake muku na gaskiya. On kun bi, sakamakon yana kan ku, dan sakamakon shine aljanna. In kun kangare, abin da zai biyo baya ku za ku je. Shine anulzimukumuha, shin zan lizimta muku, zan tilasta muku ne bin abin da na zo da shi din? Wa antum laha karihun, alhali ku kuna masu ƙin abin da na zo da shi din, karihuna, kuna masu ƙi. Da ƙarfi zan tilasta muku? Ai ba haka yake ba. Na'am.
ويا قوم لا أسألكم عليه مالا إن أجري إلا على الله وما أنا بطارد الذين آمنوا إنهم ملاقو ربهم ولكني أراكم قوما تجهلون.
Na'am.
ويا قوم من ينصرني من الله إن طردتهم أفلا تذكرون.
Na'am, wa ya qaumi, ya ku mutane na, ya ci gaba da gaya mana da kira na lallashi. Wa ya qaumi, ya ku mutane na, da lafazi na girmamawa kenan ko? La as'alukum alaihi mala, bana tambaya ku wata dukiya cewa wa'azin da ne muku to kuma sai ne muku a tara kuɗi a biya ni. Ina tambaya ku wannan, ma as'alukum, la as'alukum alaihi mala, bana tambaya ku dukiya, wani lada da za ku bani sakamakon kiran da ne maku. In ajre illa alallah, a ni sakamakon lada na yana wurin Allah. Wama ana bi daridil ladina amanu, kuma ni ba zan kori waɗannan da suka yi imani ba tare da ni. A can ba sun ce kaskantattu ne tare da shi ba? Ka san haka suke cewa su manya inda ana so su zo wurin karatu da wa'azi, to wannan masu sai an kore su. A'a, to haka ake, wanda ya imani ba ta shi yake ba. Ai ba magana ne na mai babban riga da katon Duk wanda Allah ya shirya ya zo shi ake nema. To shi ne ya ce a'a, ni fa ba zan kori waɗannan da suka yi imani ba wanda suke tare da ni. In hum ko wato innahum mulaqu rabbihim, ai lallai su masu haɗuwa da ubangijinsu ne akan imanin nan da suka yi. Walakin ni arakum qauman tajahilun, sai dai ni ina ganin ku mutane ne jahilai, wato wanda kuka jahilci gaskiya. Ku zo ku yadda mana a tafi tare da ku, amma ku ce sai an kori wasu, ko kuma ku riƙa man wani abu kamar neman kuɗi nake, ku ce tunda neman ba zan ba ku ba. Wannan shine tsarin da'awa. Kullum mai da'awa inda yana so ya iya da'awar shi, to fa sai ya sami sana'a yi, sai ya sami abin yi. Amma in jira kake wanda kake musu wa'azi su za su ɗinka maka riga, su za su baka abin nan buhun shinkafa, su za su yi maka cefanen gidanka, to wallahi da'awarka ba za ta yi ba. Dan da duk ka taɓo su, to duk za su yanke gaba ɗaya, za su tsaye da wannan tallafin da wannan agajin, tunda ka taɓo inda ba sa so. Shi yasa sai annabi yake cewa shi bai tambaye su komai ba, ladansa na wurin Allah. Eh, sannan kuma ba zai kori wanda suke tare da shi ba, kamar yadda ya zo can cikin suratul An'am. Allah ya ce wala tudridil ladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajha. Wannan annabi yake gaya mawa lokacin da ake neman shi ma ya kori wai talakawa, sannan manya manya za su zo su zauna, in ba haka ba za su karɓi musuluncin ba. Allah ya ce a kakka kori waɗannan da suke kiran ubangijin su safe da maraice, salloli na rana da na dare duk suna yi, sannan suna askar na safe da maraice, yuriduna wajaha, suna neman yarda Allah, kaka kore su. Ah, to mai wa'azi manzo da duk wani mai wa'azi in ya kori masu karɓar gaskiya, da wa zai zauna? Kana da tabbas su manyan in ka kore su za su zo su zauna? Ai abin na Allah ne, shiriya ce, gaskiya ce, sai wanda Allah ya so yake karɓar ta ya zauna. Saboda haka aka ja ma manzo kunne annabi Nuhu kai haka, shi ma manzo haka aka yi masa. Eh, ƙarshe ku duba, kullum maimaita magana ake, wa ya qaumi man yansuruni min Allah in daratuhum, ya ku mutane na, wa zai taimake ni gurin Ubangiji in daratuhum, in na kore su? Wace hujja nake da ita in na kore su? Akan me da wace hujjar? Bayan cin su da shan su wurin Allah yake, ni ba ni nake musu komai ba. Imani ne na kira su zuwa ga Allah, suka yi imani, suka yadda muke tare muke tafiya don mu gudu tare mu tsira tare mu shiga aljanna tare. Afala tadhakkarun? Kaga da ake maimaita tuntuntuni cikin kissoshi, kullum abin da ake nufi da su, kai wa ba za ku tuntuntuni ba ne? Afala tadhakkarun, ba za ku tuntuntuni ba ku gane Allah shine Allah, ku dawo ku imani ku bi shi? Na'am, mai Allah ya ce?
ولا أقول لكم عندي خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول إني ملك ولا أقول للذين تزدري ولا أقول للذين تزدري أعينكم لن يؤتيهم الله خيرا. الله أعلم بما في أنفسهم. إني إذا لمن الظالمين.
Na'am, wala aqulu lakum indi khaza'inullah, kuma ni ban taɓa ce muku wato taskokin Allah nawa ba ne, wato a wuri na suke. Eh, wani gwalagwalai da arziki da waye yau duk da za a samu ni ke da su, wanda ya zama tare da ni zan ba su, ban taɓa faɗin wannan ba. Wala aqulu lakum indi khaza'inullah, ban taɓa ce muku taskokin Allah nawa ne ba, a'a, na Allah ne. Wala a'lamul ghaiba, kuma ban taɓa ce muku na san gaibi ba. Wala aqulu inni malakun, kuma ban taɓa ce muku ni mala'ika ba ne. Wala aqulu lil ladzina tasdari a'yunukum lan ko lan yutiyahum Allah khaira. Haka nan ba zan faɗa ma waɗannan da idanunku suke ganin su a matsayin wato ainihin a rainannu ba, wulaƙantattu, ba zan gaya masu cewa lan yu'tiyahumullahu khaira, Allah ba zai ba su wani alkhairi ba. Ni ba zan faɗi wannan ba. Allahu a'lamu bima fi anfusihim, Allah ne masanin abin da ke cikin rayukansu, abin da ke cikin zukatansu. Inni idan lamina zalimin, ai in na yi haka na zan daga cikin azzalumai. Kuma annabawa ai abin da ba su yi kenan. A nan duka kamar raddi ne, su kullum abin da suke so su nuna kamar annabi yana da awar wani abu na dukiya, Eh, shi yasa sai ya kore wala aqulu lakum indi khaza'inullah. Ni ban taba ce muku taskokin Allah a wurina suke ba. Kasa akwai masu wannan fahimta. Mai da'awa sai a ga to kuma kamar duniya na hannun shi, shi zai ba da ita, shi zai a'a. Dan manzanni kuka duba tsarin da Allah ya yi, ba a ba su wani abin nan ba. Annabi Sulaiman ne aka ba shi mulki. Eh, amma dukiya a ce an ba su da ita za su riƙa jawo hankalin mutane, ka zo a baka miliyan kaza, miliyan kaza don kai imani, babu wannan tsarin. Dan ba a gina imani akan an baka wani abu ka yadda da imanin ba saboda an baka. Shi yasa duk manzanni zaka gana kore masu wannan. Manzo sallallahu alaihi wasallam haka shi ma ba taba nuna cewa a'a saboda kuɗi za a zo, dan da wannan sai Allah ya bashi kuɗin. Ko ba ca suka yi duwatsun nan na Makka a masjid su koma kuɗi mana, in Allah ya so ba za su koma ba. Amma ba ita ce sunnar ba. Shi imani so ake ka yi shi tsantsa dan Allah, ba dan wata dukiya da za a baka ba. Haka nan da awar gaibi, annabi duka annaba suna kore makan sanin gaibi. A nan karar gashe cewa la alamul gaiba, ban san gaibi ba. Kuma haka ne tabbas, dan da ya sani gaba kissar za mu ji lokacin da ruwa zo zai haɗe, ko da ya san ɗan shi yana cikin kafirai za a haɗe da shi, zai yi addu'a cewa Allah ya tsamar da shi? Haka bai san gaibi ba, da ya sani tuni. Haka annabawa suke. Haka nan zaka ga manzo sallam lokacin da aka yi ma matarsa ƙazafi, da ya san gaibi hankalin shi zai tashi kafin a sauka da ayoyi na wanke ta. Duk manzanni zaka ga suna kore sanin gaibi. To idan manzo bai san gaibi ba, waye zai san shi? Sai mai sanin sa shine Allah. Sannan wala aqulu inni malakun, ni ban ce ni mala'ika ba ne, wato balle ko in ce muku na zo da wani abu wanda ku ba za ku iya ba. Sannan ba zan faɗa ma waɗannan waɗanda ku idanunku shine wato wala aqulu lillazina tazdari a'yunukum, ba zan faɗa ma waɗannan da idanunku suke ganin su a kaskance ba, shine tazdari a'yunukum. Eh, talakawa da suke tare da ni ɗin nan, ni ba zan gaya masu lan yu'tihumullahu khaira, wai Allah ba zai ba su alkhairi ba tunda su talakawa ne. Ka san har yau haka wasu ke tsammani, kamar kawai class da aka yi na masu kuɗi da marasa kuɗi, to shi talaka dai gani yake kamar da duniya da lahira ma dai dai haka da duniya take haka lahiran ma za ta zama mai. Su ko masu fantama ji suke da duniya take can ma haka za su fantama. A'a, wannan abu ne Allah ne ke ba bawansa, dan shi Allah bai gina san shi da ƙaunar shi akan ba da duniya ba, shi yasa yake ba da ita ga wanda yake saba masa. Ko ba haka ba? Bai ba Fir'auna ba, ya ba shi mulki. Ƙaruna bai ba shi ba. To waɗannan masoya Allah ne, maƙiya Allah ne. Shi yasa ba da duniya ba alama ce ta Allah na son ka ba. Imani ne Allah ya baya ba da shi sai ga wanda yake so, sai ga waliyinsa, masoyinsa, majibincinsa shi kadai. Amma duniya da mulki da kuɗi da wata ƙasaita, Allah na ba da ita ga bawansa na ƙwarai, kuma ya ba wanda yake kafiri fajiri. Shi yasa kenan wato su abin da suke nema ya faɗa masu ma ya kore su, sannan su za su zuci a'a, ai ba zai wannan ba, saboda me? Allahu alamu bima fi nufusihim, Allah ne san abin da ke cikin kirazansu na imani. Inni idhan lamina zalimin, in na yi haka ai sai in zan daga cikin azzalimai. Mai Allah ya ce?
قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين.
Na'am.
ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم هو ربكم وإليه ترجعون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce ƙalu ya Nuhu, ƙalu sai suka ce mashi ya Nuhu, wannan da izgilanci kenan. Qad jadaltana, kai ka fa yawaita jayayya da mu, fa aksarta jidalana, ka yawaita ja da mu, wato jidali da mu kenan. Kun gane, qad jadaltana, ka jidali da mu kuma ka yawaita ma jidali. Fatina bima iduna, ka zo mana da abin da kai alkawarin na azaba, in kunta minas sadiqina, In ka kasance daga cikin masu gaskiya. Kun ji fa abin da suka yi. Kafirci ya kai kafirci kenan. Izgilanci ya kai izgilanci. Eh, wa'azin naka kayi kayi ya ishe mu. Abin da kake cewa zai zo na azaba, ka kira ya zo kawai. Eh, fa'atina, ka zo mana da shi. Waye bima ta iduna, abin da kake mana alƙawarin, in kunta minas sadiqin. Qala, annabi Nuhu ya ce, inna ma ya'tikum bihi Allah in sha'a. Eh, annabi Nuhu, ku duba yadda annaba suke tawazu. Yace sai ya maida al'amari ga la innama, kadai abin sani, ya tikum bihi Allah, Allah ne zai zo muku da shi, in sha'a, in ya so, wa ma antum bi mu'jizin, kuma ku ba masu tserewa ba ne ko ba masu gagara ba ne. In azabar ta zo, in halakar ta zo, ba inda za ku tsere ma Allah, kuma Allah zai zo muku da shi in ya so. Wala yanfa'ukum nushi in aradtu an ansahakum, in aradtu an ansaha lakum. Yake cewa wala yanfa'ukum nushi, yanzu na fahimta nasihata da wa'azina da gargaɗina ba zai amfane ku ba. In aradtu an ansaha lakum, in ma na yi nufin in maku wa'azin, wa'azin ba zai ba, tunda ya kai gaba yanzu kuma kuna ce a zo muku da azaba. In kana Allahu yuridu an wato an yughwiyakum, in Allah ya yi nufin batar da ku, to wa'azina ba zai muku amfani ba, nasihata ba za ta yi muku amfani ba. Huwa rabbukum wa ilaihi turja'un, kuma shine Ubangijinku, kuma zuwa gare shi za a mai da ku. To ka dubi yadda tafiya ke tafiya. Wannan fa dai ana gaya ma annabi ne ya haƙuri fa. Ga fa abin da ya faru ga annabi kafin sa, irin abin da mutanensa suka gaya masa. To yau kai sai kai ba kowa ba ma, a yau kana dan wa'azinka da karantarwa, ko a gidanku a gaya ma bakan magana dan ka ce a gyara ɓannar da ake, ko a layin ku sai ka ce za ka yi fushi ka daina. To mene? Ai akan gaskiya ne aka gaya maka, sai ka ci gaba ka yi haƙuri. Ga manzon Allah abin da mutanen suka ce mashi, magana ta izgilanci, cewa ya zo ya cika jidali. Wannan jidalin ya daina musu shi, in ba haka ba ma ya zo da abin da zai zo da shi ko? Sai ya mai da al'amarinsa ga Allah. Ku yi haƙuri, ai Allah shine zai zo maku da shi in ya so, kuma ba za ku tsere masa ba. Haka yake har yau, duk taɓargazar da ake a duniyan nan, wallahi mutane suna nan ƙarƙashin jinkiri na Ubangiji, abin da ake ce masakin talala. Duk masu bana za su taɓa nasu, amma da Allah ya so damƙan mutane, akwai wanda zai kuce? Idan kiyamar ta zo tashi, wani zai kuce ne? Dan abu kaɗan za ka ga ya faru a yanzu, duk mutane su shiga taitayinsu. Corona kaɗai ta isa wa'azi a duniyar nan. Corona kaɗai aka zo lokaci guda duk aka yi tsit a duniyar nan, jiragen ruwa suka daina tafiya. Ka dubi fasadin da ake cikin teku. Wasu ba za su yi fati ba sai sun shiga cikin teku, can za a je a tuɓe tsirara, kowa da kowa, namiji da mace, a sha giya, a yi iskanci, a yi zinace zinace a cikin tekun Ubangiji fa. Sannan a hayo jirgi a dawo, Allah na ganin su. Amma da corona ta zo sun yi wane? Nan ma cikin garin Kano nan ka ƙara jin wani event center, balle wani gidan rawa, wani gidan waye? Kowa ƙarfe 7 ya shiga gida. Haka aka yi ta yi duk duniyar kuma, ba Najeriya kaɗai ba. Jirgin sama duk aka yi fakin ɗin suka daina tashi saboda corona. Lokaci guda in Allah da Allah ya so share jama'a, me kuke tsammani? Tattalin arziki na duniya gaba ɗaya sai da ya girgiza. Wannan ina faɗa mana abin da yake akan idonmu ne ko? To waye ne zai tsira? Saboda haka ya ce yanzu tunda wa'azina da nasiha ta ba za ta taimako ba, in Allah ya nufi wato ya batar da ku bayan da na iya, kuma shine ubangijin ko ilaihi turja'un. Mai Allah ya ce?
أم يقولون افتراه قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون.
To ana kissa ta annabi Nuhu, tafiya na ta tafiya, muna ta jin kissa. Malamai masu tafsiri suka ce ana baka kissa amma wani lokacin sai a ɗan datse ta, kamar yadda masu labarai suke ko ɗan abu sai a ɗan datse a ce a sha ruwa sannan a dawo a ci gaba, don ka ji daɗin labarin ya ɗora. To kamar haka ne aka yi a nan wurin. Ma'ana ana ba mu kissa ta annabi Nuhu, ga yadda aka yi, ga yadda mutanensa, ga abin da suka gaya masa, kuma me zai faru. Sai aka koma aka yi maganan manzo sallallahu alaihi wasallam, sai aka ce am yaqulu naftara, shin wai ko suna cewa kai ka kirkiri Qur'ani ne?
Kul, ka ce masu, iniftaraituhu, ta in ni na kirkire shi, fa alayya ijrami, laifin kirkira sai na kaina. Wa ana bari'un mimma tujrimun, ni kuma na barranta ga ababen da kuke yi na barna da ainihin taɓargaza, ni na barranta da shi. Kun ga ai maganar kisa Annabi Nuhu ake ko? Amma annabi ake ba labarin, mu ake ba. To kuma ana mashi ne dan a haƙurtar da shi kan abin da ake ta gaya masa mara daɗi. Mutanensa kullum abin da suke gaya masa, Ƙur'anin nan fa ƙirƙirar shi, shi yake zuwa ya ɓoye, ya tsaro, ya zo ya gaya mutane ya ce Allah ya ce. Wannan magana ce mai zafin gaske. Ƙur'ani so suke a ƙi imani da maganan manzo, a ƙi imani da Ƙur'ani. To shine sai ake maimaita ta, am yaquluna iftara. Shin bari kawai, wai suna cewa kai ka ƙirƙiri Ƙur'ani? Kul, ka ce, in iftaraituhu, fa in ni na ƙirƙire shi, fa alayya ijrami, laifin ƙirƙirar shi yana gare ni, ba ku za a tambaya ba in ma a kaddara in ni ne. Sai aka ce kuma ana bari'un mimma tujrimun, kuma ni ma na barranta game da duk abin da kuke na barna, na mujirmanci, na taɓargaza. Ba Allah ba ruwana da wannan abin, Allah ba zai kama ni da laifinsa ba. Eh, ni dai na kira ku ku imani da Qur'ani, zancen Allah ne, kun ƙi, kuna ta kafewa akan abin da kuke. Qur'ani zancen Allah ne, ba zance na ba ne, ba ni na kirkire shi ba, kuma in ma da a kadara ni ne din, to ai laifin yana kaina. Ko sauran lokacin ya kare ko? To ina ga saboda farko ƙare za mu ɗora ne kan kisar, tana da tsawo bata ƙare ba, kuma lokaci sai mu tsaya nan. Abin da muka ji, Allah ya ba mu ikon aiki da shi, Allah ya sa mu sami izina da abin da muke ji na wannan kisoshi na manzanni da kisoshi na annabawa, manya-manya manzanni wanda suka sha fama da al'umma su, da kuma yadda ƙarshen su ya kasance, wanda mu ma yau in ba a gyara ba, ababen da suke faruwa, duk da annabi ya addu'a ba za a share al'umma ba, to dai za a yi ta jin babu daɗi. Ba fatan mu mu gyara, mu koma mu bi Allah, mu bi manzo, mu bi Qur'ani, mu imani da shi, sai mu zauna lafiya, mu tsaya kan shari'ar Allah, sai Allah ya sauka mana da rahamarsa, ya yi mana damuwanmu. Allah Ubangiji, ka saukan mana da rahamarka, ka ba mu ikon bin shari'arka, ka ba mu shugabanni na ƙwarai masu tausayi, masu imani, ka ba su mashawarta na gari. Allah ka sa wannan wata da muke ciki, alkhairi da ke ciki ka haɗa mu da shi, shari da ke ciki kuma Allah ka share mana. Allah Ubangiji, ka haɗa mu da rahama ciki da ‘yantawa da jin kai duka, Allah ka sa muna ciki. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.